Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku dai jama'a, barkanmu da sake dawowa cikin wannan channel na mai albarka, Makaranta TV. Ina muku fatan alkhairi da fatan dai kowa na cikin ƙoshin lafiya. Kuma yau mun komo da wani sabon darasi wanda muka ga jama'a dai daga bayan fage suna buƙatar shi, suna ko da yake an daɗe dai ana yin bidiyon ana tura ma jama'a, amma muka gani to tunda dai yana samun karɓuwa, to ai ya kamata a ce mun yi bidiyon ma cikin wannan channel namu mai albarka, tunda dai mun ga jama'a da yawa, mafi yawa suna buƙatar shi insha Allah. Shi ne sanya na ce to yau ya kamata a ce mun yi bidiyo a kan shi. Saboda duka program da muke yi, wannan shi ne mai matuƙar muhimmanci ma a kai duka, saboda wannan shi zai iya baka dama ka ɗauki hadisi ka karanta, malaminka ya fasarce maka, ko ka buɗe in an koya ma Ƙur'ani, in malami ya koya ma Ƙur'ani ba za ka mance wurin ba, daga ka ɗauka za ka tada baƙi ka ci gaba da karatunka. To shi kuma karatu in dan babu tada baƙi ko ƙaƙa ne dai ba a ci gaba a kan shi, saboda inda aka koya ma daga an dawo aka tambaye ka wurin ma ba za ka iya gwadawa ba. To shi ne ya sanya muka ce saboda mutanenmu dai da mafi yawa dai sun iya tada baƙi, amma sau tari sai ka gani wannan yana ɗan ba su wahala. Sai ka gani mutum ya ce ni wannan dan bai da wasali ne, amma ban iya ba, ban na iya karanta shi. To shi ne ya sanya na ce to tsaya mu ɗan yi bidiyo ƴar madaidaiciya dai, ko da yake za ta ɗan yi tsayi dai a kai saboda wannan zantuttuka dai da na tsaya nake yi. Insha Allahu ɗan uwa ka kwantar da hankalinka, wannan ba shi ne ba ake ce ma wata hanya ta daban. Dan saboda sau tari za ka ga mutane daga an ji ka ka fara karanta irin wannan baƙaƙe na Larabci sai a riƙa kallon ko ka ɗauko wata hanya ta daban. A'a, wannan ba shi ba ne ba wata hanya. Ka nutsu. Ko malamanmu da suke koyar da mu a tsangaya sai su ƙare koyar da mu a tsangaya, in sun samu kuɗin su su tai jami'o'i na Makka da Madina da Masar su koyo wannan karatu na Hafs. To ka gani ai ba laifi ba ne ba. Eh, Allah ya masa albarka malaman da suka koya mu baƙaƙe suka sanar da mu baƙi. Shi ne ya sanya muna yi musu addu'a ko da yaushe, kuma muna so jama'a su gane wannan baƙi na Larabci. Don haka muke so mu ɗauki darasi akan wannan insha Allah. Saboda sau tari za ka gani mutum saboda bai san baƙi ba, kamar a cikin Suratun Nasi za ka gani inda mutum yake cewa wai minal jannati wan nasi, minal jannati wan nasi, minal jinnati wan nasi. Za ka ce kai kana neman tsari ma da aljanna. Minal jinnati wan nasi, ana neman tsari da aljani da wannan, kai kuma kana neman tsari da aljanna. To kenan rashin sanin baƙin ne. Ka tsaya ka natsu ka san baƙi, ko Ƙur'ani in kana karantawa ba ɗaya ba ne ba da wanda bai san baƙi ba. Ko wasu risaloli yanzu wannan duniya da ta ci gaba ta social media, za ka gani wasu hadisai a cikin social media ana ta wannan, to kai baka iya karantawa ba. Ɗan uwa ya kamata a ce ka iya karantawa insha Allah. Shi ne ya sanya za mu koyar da sunayen wasu abubuwa na Larabci kuma da wannan baƙaƙe da wasullansu insha Allahu. A cikin wannan bidiyon tamu za mu ɗan, in mun koya babbaƙun za mu ɗauko wasullan kaɗan, kuma za mu ci gaba da yin shi insha Allahu har mu ƙare babbaƙun da wasullansu insha Allah. Da farko dai ga su kamar haka: alif, ba, ta, tha, jim, ha, kha, dal, zal, ra, zai, sin, shin, sad, dad, ɗa, za, ain, ghain, fa, ƙaf, kaf, lam, mim, nun, ha, waw, ya. Yawa su ne kamar haka. Yanzu ka gani wannan ha, ha shi ne yasa zaka je ustazai suna alhamdulillah, alhamdulillah, saboda su sun san makharijul huruf. Ka gani shi kuma wannan ha ne, ha ba ɗaya ba suke da wannan insha Allah. Yanzu za mu kawo sunayen abubuwa dai da wasulla. Yawwa, ga shi kamar haka: alif fataha a, alif damma u, alif kasra i.
Yawwa, alif da wasali bisa shine a, alif da rufa shine u, alif da wasali ƙasa shine i, fataha shine wasalin sama, damma shine rufa'a, kasra shine wasalin ƙasa. Kenan da a ake rubuta arnab, zomo kenan. Da u ake rubuta ummi, uwa kenan. Da i ake rubuta ibrik. Yawwa, su ne kamar haka. Yawwa, ba fataha ba, ba damma bu, ba kasra bi, ba bu bi, batta, wannan agwagwa agwagwai. Bu burtukal, lemun zaƙi kenan. Bi bi'ir, rijiya kenan. Yawwa, gashi nan ta fataha ta, ta damma tu, ta kasra ti, ta tu ti. Da ta ake rubuta tamar, dabino kenan. Da tu ake rubuta tuffah, tuffa kenan. Da ti ake rubuta tin, ɓaure kenan. Yawwa. Sa fataha sa, sa damma su, sa kasra si, sa su si. Sa'alab, dila kenan. Su'ban, gamshiƙa kenan. Siyab, riguna kenan. Siyab kamar jam'i ne na riguna. Sawab kenan. Yawwa, gashi kamar haka. Jim fataha ja, jim damma ju, jim kasra zi, ja, ju, zi. Jazar, karoti kenan. Jubna, kamar jumna kenan. Jasar, jisar, kamar jisar gada kenan. Eh, su ne kenan ka gani ja, ju, ji. Yawwa, gashi kamar haka. Za fataha za, za damma zu, za kasra zi, za, zu, zu, za, zu, zi, za, zu, zi. Kenan da za ake rubuta zahab, zinare kenan. Da za da zu ake rubuta zubab, ƙuda kenan. Da zi ake rubuta zira, kamar zira'i kenan. Insha Allahu nan za mu tsaya kenan saboda jama'a su ji daɗin harrancewa. Insha Allahu za mu ci gaba da kawowa na sauran babbaƙun da suke gaba insha Allahu. Ku dai subscribe, ku yi sharing kuma ku riƙa yin like idan ya burge ku kenan. Hakanan zai sa a ci gaba da kawo irin wannan tsarin insha Allah.